Yasa ba za mu gushe ba muna yabawa, muna kuma yin addu'a ga kwamitin shura na jihar Kano. Babu shakka sun yi abin da ya kamata. Da aka tuhumci Malam Lawal Abubakar da tuhumce-tuhumce da aka yi a kansa, sun kira shi kuma an zauna da shi. Duk da cewa ba su fitar da sakamakon me suka yi ba, amma duniya ai ta soma shaida me aka yi, kuma kowa ya ga me aka yi. Tambaya ce da me da ansa. Saboda haka wani lokaci dama na waje sukan yi hukunci akan abin da ke faruwa. To kwamitin shura kun yi abin da ya kamata, kuma mafi yawan 'yan wannan kwamiti ba Ahlus sunna ba ne. Shi ya sa ma saboda adalcin da suka yi da abin da aka fara sauraro, har waɗansu ma sun kai musu hari da zage-zage, wanda rashin mutunci ne, rashin ɗa'a ne. Ina fata kwamitin shura za su ƙarasa aikinsu, su yi adalci, su ba da rahoto na gaskiya a bisa abin da suka gani. Wannan zama ya ƙara nuna mana Malam Lawal Abubakar masoyin manzon Allah ne. Malam Lawan mai ƙoƙarin tabbatar da haƙƙoƙi ne na manzon Allah ne. Ahlus sunna masu ƙoƙarin tabbatar da ƙaunar manzon Allah ne. Duk inda ka ji ana rigima da su, an taɓa manzon Allah ne. Muna son manzon Allah fiye da yadda muke son rayuwarmu, fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son 'ya'yanmu. Mu ne muka karanta tarihin Zaidu bin Dathina, wanda aka kama shi a Makka, aka tsare shi, ya san za a kashe shi. Kafiran Makka sun fita don su kashe shi, suka ce, "Me kake gani? Ka san yau za ka bar duniya. Me kake gani da a ce yau Muhammadu ne a hannunmu, za mu kama shi, kai mu sake ka, mu halaka manzon Allah?" Ya ce, "Wallahi manzon Allah yana Madina, akan in ji labarin kaya ya soki manzon Allah, gwanda ku kashe." Shi yasa Abu Sufyan ya ce, "Ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan." Ban taba gani ba, lokacin bai musulunta ba Abu Sufyan, ban taba ganin yadda ake soyayya yadda sahabban Muhammadu suke son Muhammadu ba, irin yadda na ga maganan da ya faɗa, manzon Allah na Madina, akan kaya ya soke shi, gwanda shi an kashe shi. Ƙarshe sun kashe shi. Saboda haka Ahlus sunna duk inda suke, aqidar mu kenan kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mana sharri ya ce ba mu ƙaunar manzon Allah, ƙarya yi. Duk wanda ya bi asalin karatu mallawan, shi yasa muka faɗa, ƙoƙari yake yi ya bambance menene matsayin manzon Allah da irin abin da ake jingina zuwa gare shi.